Shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu.
Mu daina lalata kayan aiki na wuta na KEDCO.
Mu daina illegal connection da meter bypass. Almundahana ne, sata ne, kuma haramun ne.
Mu kasance masu biyan kuɗin wuta akai-akai.
Sau tari mukan ce kayan gwamnati ne, ba damuwa, kowa zai iya sata. To ko da kayan gwamnatin ne, haramun ne idan ka sata.
Mu zamanto masu goyon bayan KEDCO wajen fallasa duk wani mai laifi ko kuma mai yin bypass. Sannan kuma duk mutumin da ya fallasa mai laifi, za a ba shi kashi 5 daga duk abin da aka caji mai laifin.
KEDCO ne, ba NEPA ba ne, ba kuma PHCN ba ne.
Ku sani, KEDCO ne.
Wannan saƙo ne daga kamfanin wutar lantarki ta KEDCO.
Yau zan kashe mijina. Zan yi maganin matsalata.
Wai kai ne haka? Ka ƙi ka kwantar da hankalinka.
Ai dole ne akwai magana. Ya za a ce duk cikin mata na ba wata wadda ko irin ɗan ɓatan watan nan babu, kuma a ce wai lafiya? To a'a, akwai wani abu wallahi.
Wallahi lafiya.
A wallahi ban da lafiya. Ya kamata ni in je in samu, ko in samu likita, ko in samu wani malami, ko duba, ko wajen yar mai ganye ta duba ni, tunda suna da magunguna. Yan dajin nan akwai magani billahi. In ma na likitan bai ba kenan.
Kwantar da hankalinka. Kamar da na gaya maka lafiyar ka kalau, ya kamata ka yarda da abin da na gaya maka.
Ni ban san kaina ba kenan. Ni ban san kaina ba kenan. Wallahi ban da lafiya.
To tsaya, akwai abin da bai kamata in gaya maka ba, amma zan gaya ma idan za ka riƙe sirri.
To.
Matarka Yasmin tana da ciki, tana da juna biyu.
A'a. Ni mijinta ban sani ba.
A'a, don't get me wrong.
Oh to, eh.
Ka sai da suke da matata Laila.
Eh.
Ta faɗa mata tana da ciki, amma ba ta so ta gaya maka, tana so ta yi maka surprise. Ba san lokacin da take so ta yi maka wannan surprise ba. Amma abu ɗaya da nake so, dan Allah dan Annabi, kada ka faɗa mata ko ka Mata cewa ka san cewa tana da juna biyu.
Mata, mata.
Ai ka san tsakankanin su, ba ka san abin da ke faruwa ne? Ka san tsakanin su da mata ta Laila.
Gaskiya ne.
Shine ta gaya mata. Tsakanin miji da mata kuma ni da Laila. Ka san mata ba ana jiran ka ni ma ka shigo gida a baka sabon labari, amma ni ma sai da ni mata alƙawari ba zan faɗa ba. Yanzu ma
Ani ma ba wanda zan gaya. Shila kawai zan gaya, ita kadai.
Kamar yaya ka gaya wa Shila?
A zan gaya mata kar ta gaya kowa.
Ai shi sa ake cewa baka da sirri. Me ne wani ka gaya wa Shila? Abinda nake gaya maka yanzu, idan ka faɗa wa Shila, Shila uwar kwakwazo, yanzu nan kowa a gidan sai ya ji. Tsaya ka ji.
Ai ka san ba sa ga maciji. In na gaya mata yanzu dole za ta shiga taitayinta, ta san cewa to ga uba wacce za ta haifi.
Ai ni kuma yanzu baka sani ba, idan ka bari har ita Yasmin ta ji labar, ta ce duk duniya banda likitansu babu wanda ya sani sai Laila. In ka gaya mata za ka haifar da matsala tsakaninsu da Laila. Nan gaba za ta dinga ganin cewa ba za ta iya sirri da ita ba. Da Allah da annabi ka gaya kowa, ka bar shi kawai, ka ɗauka kai ma a surprise ɗin ne kai ka sai kai mata acting.
Dama an ce sirri ɗaya ne.
Kamar ya sirri ɗaya?
A ka san ita abin da yasa nake so in gaya Shila.
Dan Allah kar ka gaya wa Shila.
Kinga.
Ba komai.
Ki yi haƙuri, wallahi mutuncinki nake kare miki.
Mutuncin ubanki? Na ce mutuncin ubanki? Eh? Wai ka ɗauko mutum daga rana ka sa shi a inuwa, amma a ƙarshe ni ki ɗauke ni ki nemi ki tura ni a cikin wuta? Anya ku ni na haife ki? Anya ba ku musaye ki aka yi min ki a asibiti ba? Aka ban wata yar bake ba? Jini na ce ke kuwa? Anya!
Kinga, gwaggo mun riga mun yi magana da Sharif.
Duk ƙarshen wata albashinki ba zai yanke ba, za a dinga tura miki.
Ka ji muguwa. Wa ke magana albashi? Ana maganan nara yanzu na rabu da cin jarmiya. Yanzu na rabu da kwana a AC. Sannan kuma sufa a tamfar da ake bani kwance ita ma kin mun bakin cikin ta. A gidan gayu irin wannan abin ni. Kin hankaɗa ni ƙauye zan tafi. Ina so ki rubuta ki ajiye. Wannan ina tabbatar miki yadda kika kaɗa ni na tafi, kika yi sila aka kore ni daga gidan nan. Ke ma za ki biyo ni ƙauye ki same ni kwanan nan, ki rubuta ki gani. Kwanan nan za ki bar nan gidan. Kin murguɗa ubanki baki, ubanki da ai mutu bai ban miki gadon komai ba. Daga tabarma ka rauni sai tsintsiya, abinda ubanki ya bari kenan. Qur'ani zaki da ki same ni, zaki da ki same. Kai, shut up, kar ka dame ni kaji. Yanzu abin ya da kanka. Zan tafi mana. Da gidan ubana ne nan da zan zauna? Ai ba gidan ubana bane. Kai fa direba ne, direba ne fa kai, kanka ba komai bane kai. Yawwa, direba ne kai, direba ne kai.
Umma! Umma!
To, Sala.
Na'am.
Yau kuma da me kika taho?
Umma, alhamdulillah, jarabawan mu ya fito, na ci, Umma.
To, alhamdulillah, masha Allah. Shikenan sai aure kuma.
Umma.
Wai lafiya nake ta jin kayya ku ne?
A'a to, ka ji abin arziki wai an jaraba ta ta fito kuma ta ci. Makaranta yanzu ai shikenan sai aure kuma. Sai aure malam.
Ai alhamdulillah. Kin yi karatu, kin yi jarabawa, jarabawa ta yi kyau, ba abin da za mu ce Allah sai godiya, alhamdulillah. Sai ki shirya aure kuma. Aure za a miki. Eh mana to, kina da abin da ya fi auren ne?
Aure za a yi miki, Salaha.
Umma.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Tunda kin ga karatun lafiya na karanta, Umma, ko da ɗan wani asibiti ne na samu na ɗan fara aiki kafin lokacin da zan samu miji.
Wani aiki?
In kin yi auren kya yi aikin.
To amma Umma ba ni da saurayi.
A'a. Abu mai sauƙi ke da zan ba da ke sadaka.
To shikenan.
Sadaka zan ba da ke fa.
Shikenan magana ta.
Kai ki tada hankalinki.
Yawwa. Shikenan kin gani tunda zai ba da ke sadaka. Wallahi tallahi ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki.
Iyaye na gaskiya ku yi haƙuri.
To.
Gaskiya ni sai na fara aiki sannan zan yi aure.
A a a a to. Alhaji? A Sala za ki aikata. Wallahi za ta aikata kaga Sadiq tun da na ga suna kuskusu da Sadiq, Sadiq ne zai koya mata ba shi dan iska ya fara rashin kunya ba. Shikenan Sala. Yanzu zagi na ma za ta dinga Sala.
Ni take zan.
This is totally unacceptable. I won't agree to this. What is going on here?
My daughter? Pregnant? I mean, not long ago, I heard a girl was raped and she died. Now this?
Calm down, please. Madam, calm down.
I protect my daughter.
I know.
In fact, she doesn't go anywhere except from school to the house. So, for this,
Please, calm down. Calm down, please.
I believe this is where she was spoiled.
Please just calm down. Mide, who is it? Talk to me now. Who is it?
I don't know.
You are wasting my time.
Madam, madam, calm down. Madam, please. Please, let's talk about this.
I'm so surprised that you can speak English.
Oh, yes. This school is the best school around. What do you expect?
I also believe this school is the best school. Look at me now. In just a short time, I can now speak English.
Yeah. For you. Let's go to the class.
A gidan danja, a gidan danja,
A Nasir, ka san dai ni mutum ne mai sauƙin kai, kuma a shirye nake in saurari dukkan abin da ka zo da shi, domin kai ma ɗana ne. Ka gane? Saboda haka duk abin da yake bayan zuciyarka, kai ƙoƙari ka gaya min shi, kada ka ɓoye min komai.
Haka ne. Dama akan maganar Salma ne. Na kasa gane inda hankalinta ya dosa ne. Kuma na gaya mata aurenta zan yi ba wasa ba. Amma na kasa fuskantar ta. To shine ban sani ba ko akwai wani wanda take so ta aura ne? Ban fahimta ba. Shine na ce bari in sanar da kai.
Nasir kenan. To in dai akan wannan ne, ka kwantar da hankalinka. Ni zan same ta, zan tuntuɓe ta, kuma duk yadda muka yi da ita za ka ji komai daga bakina. Kai ka san yadda muke da mahaifinka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka yadda take ‘yata, ai kai ma ɗana ne.
Haka ne.
Eh. Ka je shi kenan, ba komai.
To na gode ƙwarai da gaske. Na gode. To sai an
A ka gaida abban naku in ka Ka ce ina gaishe shi da kyau.
To zai ji insha Zai ji insha Allah.
Eh.
A gidan danja, shela ta dame.
Sharif.
No.
The result shows that you have an infection.
What?
Do you do girls outside?
What? Like, how come? Why would I do such a thing? I mean, I have three wives. Then what am I going to look out for outside?
Exactly my thought. Advisably, all your wives should run a test as well, so that it can all be cured once and for all.
Infection.
Umma dama na zo ne in gaya miki cewa na samu aiki.
Allah sarki Salaha. Sannu Salaha. Dan Allah abin da nake so da ke. Faɗa zan miki in gaya miki kuma in baki shawara.
To Umma.
Ki kula.
To Umma.
Kin ga kar ki ga kin samu aikin nan ki dinga tafiya ki je ba aikin zaki tafi ba ko kuma a'a dare ya dinga miki ba za ki da gida da wuri ba.
To Umma.
Ki dinga ƙoƙari kina da gida da wuri, kin ji?
Insha
Kin san fa mutane yanzu kiwon mutum ake ba kiwon dabba ba. Duk inda kika yi kika zaga ido yana kanki. Ki kula.
To Umma.
Kin ji ko ki wa kanki faɗa.
To Umma.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin, na gode.
Allah ya sa albarka aiki.
Amin, amin.
Shi kenan yanzu Sale ake ce duk wata muna da ɗan albashi.
Na gode. Wallahi.
Barkanmu da arziki. Ah, lokaci kenan. Sannu kin ji?
Mama.
Barka. Na ji daɗi wallahi.
Na gode sosai.
Ni ko Sale in tambaye ka.
Ina jin ka.
Me yasa kullum kake shan irin wannan abu?
Kai? Wannan? Tab! To wannan da kake gani, idan da ka san amfanin da wannan take da shi, da kai kanka sai ka yi amfani da ita. To bari ka ji, ka ga na farko, ka san ni iyayena sun mutu.
Duk lokacin da na tuno ɓacin rai da damuwa na rashin iyaye, naga kowa da iyayensa, ni ba ni da nawa. Da na sha wannan sai in ji daidai kawai. Sai in ji kai wani lokacin in na sha ma na yi hai sosai, sai in dinga ganin kaman gani ga su. Kai har ganin su ma ni ina yi.
To ai ni abin da nake tunani wannan hayaƙin banza ne. Kawai dai ina gani hayaƙi yana in an busa hayaƙi ya fita.
A'a Dauda, abin da nake so ka fahimta yanzu tunanina da naka ba ɗaya ba ne in na sha wannan. Yanzu idan za ka yi tunani ɗaya, ni zan yi 10. Tunanina is faster than yours, in ji Bature. Duk wani tunani da za ka yi mai kyau, mai kawo wuta, in ka sha wannan za ka yi shi. Amma jaraba gani, ngo.
Gaskiya Sale, ni bana tunanin wannan zai iya sa ni in yi tunani ko wani abu.
In gaya maka wata magana? Jaraba. Tunda na ce ka jaraba, jaraba.
To ba a ƙin ta mutum. Nan ne ko?
Eh. Juna, za ka ji abin da nake ji, juna ta sasa. Ja, ja, sa ka ja, ka zuƙa da ƙarfi sai ka saki. Sa a hankali. Sorry, sorry, sorry. Farko ne, farko ne. Ƙara ja. Babban kai kenan. Ba hankali. Me kyau ce dan ubanka, ƴar kwatala ce. Ƙara.
A'a. Amai nake ji.
Ƙara ɗaya. Ƙara ɗaya. Ƙara. Za ta yi maka amfani.
Misali.
Za ta yi ma amfani.
Ido na nauyi ma yake misali.
To yanzu zai watsake in ka ja yanzu ai saki zai yi. In ba haka ba sai ya riƙe idan. Dauda. Kai da kana da wannan kwanyar. Kai da kana da wannan kwanyar, to ka san wani abu, gobe ma sai ka neme ni. Da kanka za ka neme ni. Ya ka ji yanzu?
Eh.
Ka ji ka normal normal ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Da kyau da kyau kake gani?
The only solution a nan shine a samu surveillance camera a sa. Saboda ta nan ne kawai za mu iya gane tana fita ko ba ta fita.
Ba ta zuwa ko ina. Eh? She doesn't go anywhere. Eh? Ba ta da ƙawaye ma. At all, at all. Daga school sai gida. Ba inda take zuwa. Don't understand.
Ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri. Ta wannan hanyar za mu gane gaskiyar lamari.
To, shikenan.
Ka ce yau kai kaɗai ne a gida.
Wallahi kaga ƙawarta Hawa ta zo ta ɗauke ta, wai sun tafi gidan ƙawarta ta haihu sun je barka.
Yanzu ita ko kunya ba za ta ji ba ta tambaye ka za ta je barkar haihuwa?
To ya za a yi? Har yanzu ni da ita sai da kallo. Ba mu taɓa haɗa ɗaki ɗaya da ita ba. Hasali ma na fi kwana a falo. Kaga yanzu wajen watannin mu 4 kenan.
Ni ban taɓa ganin mutum mai haƙuri irin ka ba. Na baka shawara ka ƙi ɗauka. Na ce ka zuba mata maganin bacci, ka ce a'a. Wallahi ban taɓa ganin irin wannan ƙiyayyar ba. Me yasa ba za ka sake ta ba?
Haba saki, ba zan iya ba. Ba na fatan Allah ya nuna min ranar da za a ce gashi za saki Fatima. Ina son ta, ba zan iya cutar da ita ba. Saki cutarwa ne.
To ka je ka faɗa wa iyayenta mana.
Idan na yi haka zan haɗa ta da su ne. Ba ta son ɓacin ran iyayenta, kuma idan suka ji za su yi fushi da ita. Na riga na miƙa lamarin ga Ubangiji. Ina son Fatima ta so ni, ta kuma yarda da ni ita da kanta, ba tare da matsawa ba ko barazana ko kuma ta hanyar cutarwa ba.
Tunda ka ce Allah, ai ka gama magana.
Gaskiya ne, bari in kawo ma ruwa ka sha.
Wali.
Na'am baba.
Ka san abin da yasa na ce a kirawo ka nan?
A ban sani ba baba.
A baya na nemi ka fito domin aurenka da Salma. Sai ka ce da ni za ka je ka tuntuɓi iyayenka. Kuma ga Salma tana da masu fitowa neman ta da yawa. To shine nake so in ji daga gare ka. Shin tsakaninka da Allah kana son Salma?
Baba, a gaskiya ina son Salma, kuma Insha Allahu ina so zan aure ta.
To idan haka ne, menene ya kawo tsaiko tun lokacin da muka yi wannan da kai baka dawo ka kuma tuntuɓa ta akan wannan magana ba?
Eh, wato akwai ɗan shirye-shirye ne da ban yi ba. To shine nake so in ga na kammala sai na tuntuɓe ku.
To in banda abun wali, kai faɗana ne. Kar fa ka manta ni ne na ɗau nauyin karatunka da dukkan wahalhalinka na rayuwa. To kuma in an zo ana maganar Salma, menene matsala tsakanin aurenka da ita? Ai ni mai iya maka aure ne.
A ba ta wannan ɓangaren nake tunani ba. Akwai dai
Akwai wasu shirye-shirye ne da baka gama ba?
Akwai dai wata 'yar matsala ce da nake ƙoƙarin in ga cewa na kau da ita. In ya so sai na fito sai a yi magana insha Allah.
To, shikenan. Na ji wannan. Amma ka sani wannan ita ce dama ta ƙarshe da zan baka akan wannan maganar tsakaninka da Salma.
Shikenan baba, na gode. Na gode, a huta lafiya.
Ka je, zan saurare ka.
To na gode.
Mama, an inganta sirrin ɗanɗanon girkinki. Sunansa Dalli Dawa.
Dali dawa?
Dalli Dawa. Ga sabon garin armashin girki na Dalli Dawa. An sarrafa shi ne daga kalwa.
Ƙanshinsa kamar na daddawa. Ƙanshin kuma yana tada kwaɗayi. Ɗanɗanon kamar Maryam, bari in sake gwada.
A'a, haba mama, kada ki shanye miyar mana.
Dali dawa hakika shine zabi na gari domin ɗanɗanon nan na girkin gargajiya.
Wallahi Laila, I am really tired of this marriage. And I'm going to end it very soon.
Wa alaikum salam.
Nisan da zuwa. Lafiya. I'll be on my way, Laila.
Okay.
Za mu yi waya.
To, bari raka ta.
Why is she crying?
It is a long story. Wai ta kamu infection ne daga wurin mijinta, kuma ta tabbatar daga wajen kishiyarta ne, sakamakon ta sha kama ta da maza a waje, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu.
And she did not tell her husband?
That's exactly what I asked her, amma ta ce ita ba ta so ta gaya mijinta su samu matsala da matarsa a ce ita ta raba auren.
But that is cowardice. We're talking about life and death, and she's being stalked by self-righteousness. Who is she trying to impress? That reminds me, when is Dauda leaving?
Leaving? Why did you ask?
Yeah, just now I saw him smoking all sorts of substances. I really don't like those kind of people around me, so let him just leave.
But if he leaves, my parents will be very angry with us. Haba, kada ka manta, ba ƙaramin gudunmawa ya bayar ba a lokacin da muke da buƙata. Shi ya sa baki baba ya sai da wannan gonan ya bani wannan kuɗin. To kaga kuma in aka ce za a kore shi, ai ba zai ji daɗi ba.
That Oh, I see. Okay.
Please, please, I have an emergency, my dad. Please help me. Babana ne da Allah.
Please, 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 please. We are close.
Please.
Wait for
Please. Please help me.
Kaga, me yake faruwa?
Mahaifina ne yana mota, he's unconscious.
To, amma dai gashi yanzu mun tashi. Amma ba matsala, za a taimaka mai muje.
Yawwa, na gode. Na gode.
Kai. Na rasa yadda zan yi wallahi, tun na bi na gaji. Kuma gashi wannan patient ɗin na ko numfashi baya yi har yanzu.
Baya numfashi kuma?
Hello, baba.
Salaha, wai kina ina ne?
Wallahi baba, ina asibitin ne, kuma sannan patient ne da ni.
Ba wani asibiti. Ni daman na san tun da aka tsari wannan aikin asibitin na dare, ni daman na san ba wani aiki ba ne, ke dai kin bullo da wata hanya yadda zaki ci gaba da iskancin ki ne. Kawai kin tafi yawon karuwancin ki, sai ki ce wai kin tafi wajen aiki, matsiyaciya kawai.
A baba ba.
Dalla gabara can ni ki rabu da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu da me zan ji? Gashi wannan yana kwance a nan ko numfashi baya yi, ga iyayena suna zargina da karuwanci.
Ki yi haƙuri. Komai yayi zafi maganinsa Allah. Allah yana tare da ke. Kar ki manta, ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ki yi haƙuri. Allah yana sane da ke.
Hello Zainab. Eh, wallahi ina jin ki. Kin san yanzu na zama busy. Eh, siriki na ne bashi da lafiya. Kullum muna hanyar asibiti, sannan kuma gani nake musu girki. To irin wannan dukiya tashi, kin fa san diabetes gare shi. Kuma Munir shi kadai ne ɗansa, yanzu idan ya mutu ai bari da shiru kar a ji ni. Allah na tuba. To shikenan, ba damuwa. Zan kira ki. Bari in je in ɗaura musu girkin.
Thank you for saving my father's life. I'm grateful. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. The likes of you are here.
Kar ka damu, aiki na ne dama.
All the same, thank you.
You are welcome. Na yi magana da likita akan zai zo duba shi, ni kuma ina so zan wuce gida.
No. To ba da.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya rabbi. Amin. Sannu.
Idaniyar masoyiya ba zan saka su kuka ba. Zuciyarki zucina, tarairayarki na saba. So sinadari na yi alkawari. Ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ketawa. So ne marari abin a faharina.
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima. Fatima.
Yana da ƙarfi, taka a hankali, tunda so yana da santsi.
Fatima.
Ya ki rausaya, tunda na baki masauki.
Fatima.
Ki duba lokaci, kada a kan ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar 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 ne, a zuciyar da
Kina ji? Wallahi akwai abin da yake damuna. Amma na kasa gaya wa mijina. Saboda ina tsoro ya zo ya fara ƙyanƙyami na, kuma kin ga kishiyoyi na su zo su fara goranta min da ciwo.
To in banda abinki, wa ya gaya miki ana barin ciwo a ciki? Kin ga ba a nan ya dace mu yi wannan maganan ba, kamata ya a ce ki samu lokaci ki zo asibiti na sai in duba ki.
Amma ni dai gaskiya na rasa ta ya zan bullo wa abin, wallahi kin san kishiyoyi.
Kar ki damu ƙawata. Insha Allahu komai zai daidaita insha Allah. Ki zo ki same ni a asibiti.
To shikenan.
A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu.
What's wrong with you?
Lately, I have been having some issues with my upper parts, close to my chest.
You didn't tell anyone? And you didn't bother to go to the hospital?
One more thing. Yasmin has packed out of the house. And she asked me to tell you that you shouldn't bother to look for her, that she's done.
But why? I'll be back.
Na farko dai ba ni na haife ta ba, kuma ta koma asalin ƙasar iyayenta.
A'a, ba matsala, ni ko ina ne ta koma zan koma, zan neme ta saboda ina ƙaunarta kuma ina so in dawo da ita.
A'a. Akwai alfarma da ta nema abu biyu ta ce in mata. Na farko dai ta ce kada in gaya maka inda take. Sannan kuma ka ba ta takardarta ta saki, lalle a ajiye mata abin ta ce kenan.
To amma takardar saki kuma? Lafiya A yau kai, bismillah zo.
Lafiya lau.
Wannan yaron dama nakan so ina so in nemi alfarma da Allah. Da Allah za a iya bani wannan yaro in sa shi a makarantar boko kuwa? Na ga yana da hazaƙa ne.
A'a, to wannan zancen ba na ba, sai dai akwai malamin sa aramma.
To.
Zo aramma. Wannan ban zancen ya.
Eh. Lafiya lau.
To, wannan mijin Yasmin ne.
To, ikon Allah.
Ya ce yana neman a bashi Yakubu zai sa shi a makarantar boko, na ce to sai dai ka ji zancen.
Ikon Allah.
Eh, dan ba zance na ba.
Hello, hello. Ikon Allah. Yanzu? Inna lillahi. Okay, to ga nan zuwa. Wani abu ne taso, amma zan da akan wannan magana da wancan magana.
To, takardar kuma fa?
Kai haƙuri, ba biro ne, bari sai na dawo.
We've lost her.
What?
She died of cancer.
Cancer? But she never mentioned to me that she had cancer.
Before she passed on, we had a conversation. And I asked her why she didn't want to let people around her know about her health condition. And she said she was scared you will divorce her if you know.
Oh, why, Kulu, why? You should have opened up. Kai, oh no. Oh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Sallau ne dan gidan Baba Duduwa. Allah ya yi wa aiki kula rasuwa, an ce ki taho yanzu yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To yanzu yanzu dai ake jiran ki. An ce ki zo ki ake jira. Ki zo yanzu yanzu fa.
A to sai ca kake ce an taho in taho in taho, ta ina zan taho? Taki sama zan yin taho? A ni yanzu ko kuɗin mota ba ni da shi.
Ke kika sani. Da Allah malama, ni dai na gaya miki.
To kafin ai uku da yan Allah da zan zo. Ko bashi ne zan je in ci kuɗin motar to, amma ka ce yanzu yanzu to ai sai Allah. Kuna iya binne ta a can ai. Nan ga wata Allah ya kaddara a binne.
Allah ji kan musulmi.
Amin hajiya.
Wannan rayuwa ce.
E don do now. Uh-uh. You people should start going. This place is too stuffy. Me haka? And you, this chair you're sitting on is my seat. Please get up. Ku tashi mana, gurin zamana ne. Ɗakin ma duk wari yake.
Ke, he, wannan wani irin wulakanci ne haka?
A tashi mun a gurin zama. Gurin zamana ne, ko baki ji an ce miki gurin zamana ne nan ba?
Ni biki san wace ce ba a
Malama, tashi ki bani guri.
Hajiya,
Wannan ba gidan yarki ba ne?
Ya shiru. Ai wannan kaɗan kika gani. A cikin tantirai, in kina neman tantiriya, wannan ita ce ta farko. Wannan za ta darbu da duniya lafiya kuwa?
Ban ga alama ba.
Gimbiya ce gimbiya, taka gwana tauraruwa. Habibiya ta jaruma, ki rufa ni ki saya sahiba. Soyayya gaman jini, ki zana yi wa gudan jini. Kina da kyawun asali, mai haƙuri mai kyan hali. Zama da masoyi dole, da ke zan kulle. Mu sasanta, mu alkinta, zaman mu ya ɗore. Ki san walale, mu yi malale. Na gane ki da lalle, ni kike wa kwalliya, yakiyar lele. Soyayya zan baki, ki riƙe alkawari, zan yi alfahari, zan yi alfahari, kar da ki ban uzuri, zuciya na baki.
Yarinyar nan baki ga cin mutuncin da ta yi mun ba? Na ebo ƙawaye na mun zo gaisuwa. Muna alhinin mutuwa, amma da ke tabbatacciya ce haka ta zo ta tsiyata ni a gaban baki.
Ki yi haƙuri, mama. Duk bai kai haka ba. Please stop crying. I will handle this. Kar ki tafi, ba sai kin yi kuka ba. Zan haɗu da ita.
Tana ganin wai kwaɗayi muka zo cikin gidan nan ne?
Ki haƙuri, ki yi haƙuri, duk bai kai haka ba ai.
Au, wai har yanzu ba ku tafi ba? Ba cewa na yi ku tashi ku wuce ba?
What is wrong with you, Sheila? How dare you humiliate my mother like this? Baki da kunya ne?
What if I ask your mother to leave? Is it her house? Za sun bi sun wani cike mana gida wai ku kun zo gaisuwan mutuwa. Mun gode, a tashi a tafi.
Wallahi, tun da kika wulaƙanta min uwa sai na ga bayanki. Sai na nuna miki cewa kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa.
Poor little rats. I'm going to personally deal with you.
My mother-in-law loves her Peak filled milk because it's low in cholesterol. And I love my Peak full cream milk because it's rich and creamy. And that's why I buy both. So choose your Peak today.
Peak. Reach for your peak. Infinix, the future is now.
We said no to vandalization
of KEDCO property.
We say no
to power theft through illegal connection.
We say no to meter bypass.
We say yes to prompt payment of electricity bill.
It is KEDCO, not NEPA, not PHCN.
This is a message from Kano Electricity Distribution Company.
A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine. A gidan danja, shela a gidan danja, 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 a gidan shela, a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, a gidan danja. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a Gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine